Masu sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin ci gaban labarin mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 11. A jiya mun tsaya ne inda Mummy take wa Minal nasiha akan zaman aure. A inda take ce mata ta kula mata da ɗanta don Allah, sannan in yana mata wani abu da ba daidai ba, ta zo tana sanar mata. Sai muka ce Minal ta, amma kuma daga nan ba mu ƙarasa ba, muka ce za mu ɗaura a kashi na gaba. Amma kafin nan, bari in yi introducing muku new chapter na Safwan da Sahir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sahir da Safwan ‘ya'yan yayan Zakiya ce wanda ta rasu shekaru 2 da suka wuce. Ana kiransu Saboy da Safboy. Tashin Turawa, tashin Turai ne su. An dawo da su wajen Zakiya ne last 2 months, a cewar mamanta, wai idan Yazid bashi da matsala to su zauna a wajenta, tunda babansu irin sugar daddy ɗin nan ne. Dama don kuɗin shi yayar tasa ta aure shi, kuma sanda suka yi sharaɗi idan ta sake ta haihu to fa yaran nata ne, shi babu ruwan shi don bayi buƙatan yara. To, ta haifi Sahir ɗan shekara 6, sai kuma Safwan ɗan shekara 4. Yaran are very sweet kuma sun saba da Zakiya kamar mamansu. A ɗan zaman da suka yi tare, tun da dama ba aiki take zuwa yanzu ba, kuma already sun saba, kawai shakuwa suka ƙara yi. Wannan kenan. A ɓangaren Minal kuwa, a take Minal ta sauke wani ajiyan zuciya a ran da ta ce, "Na shiga uku, na lalace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana dead." Da ba tana cikin matsala ba, da ta yi smiling domin ta faɗi kalman dead daidai. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, kawai sai ta ji ta kasa. Sai ta ji ta kasa cewa komai, sai hawaye. Mum kuwa bata kawo komai a ranta ba. Ta ɗauka Minal tana kukan yanda dare ɗaya Allah ya sauya rayuwanta ne. Eh lalle fa, ni ko nace tabbas sauyin shiga tashin hankali ba. Mum ta ce, "Bari in je in taho da angon naki. Dan na san yanzu haka yana hanya, idan ma bai ƙaraso ba kenan." A ɓangaren Yazid kuwa, tun kayan shi na ɗaurin aure ne a jikin shi, dama shadda ne fari ƙal. Yana shigowa gidan, side ɗin matar shi. I think yanzu matansa zan ce. Ya nufa, dama haka yake yi. Tunda suka shirya da Zakiya, in ya dawo sai ya je ya taho da ita ɗakinsa. Wata ran idan a sama ya zo ma, to a nan za a yada zango. Wata rana kuma ya samo ta already a ɗakinsa. Yana shigowa, ya kalli right ɗinsa. Wani iri ya ji a ransa, wai yanzu matarsa ne a part ɗin nan? Left ɗin shi ya tura, ƙofar ɗakin Zakiya ne, ya ji kuma yana buɗe. Zakiya kuwa ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta biya wa yarinyar ba, kamar yadda ta ji su mom sun ce, da za a kawo mata, bayan tunda ma mijinta ba son ta yake ba, ai abin ya zo da sauƙi. Sanda ta ji guda an shigo da amarya, wani ras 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 gabanta yake yi, amma sai dai ta matse. Ko da aka shigo da amarya wajenta, wani ɗaci ta ji ya tsaya mata, ta so ta yi musu wulaƙanci. Amma sai Atika Adamu da Fatima Habib, Maryam Joni, Fadilatu Muhammad, Laila Laila, Naja'atu Muawiya, Fatima Yunusa, Maman Salimat, Hajiya Min, Ayusha Muhammad Raita, Aisha Abubakar da kuma Maman Suhailat suka yi mata kurjini. Haka dai suka gaggaisa sama-sama kamun suka fita. Ita dai idanta a kan Minal, tana so ta gama wace ce wannan yarinyar. Ko da suka fita, wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya, bata san sanda ta fashe da kuka ba. Kukan da take hankali tashe, wai yau ita Zakiya aka yi wa kishiya, da wani ido za ta kalli mutane, don ma ita ba mai ƙawaye ba ce saboda jiji da kanta. Sahir da Safwan kuwa na ɗakin su. Turo ƙofar ɗakinta da ta ji an yi, ta ce, "Waye?" Yazid ne ya shigo. Ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Sanda ta yi shiru ya ce, "Ina boys ɗina?" Ta ce suna ɗakin su. Fake mata a kumatu ya ce ta je ta kwanta, sannan ya juya zai fita. Zuwa ta yi ta tsaya a gabansa ta riƙe hannunsa, da fatan ba ɗakin ta zaka kwana ba. Zame hannuwansa ya yi, a hankali ya ce, "No, ɗakina zan je, na gaji sosai." Kansa ke masa ciwo kamar zai fita. Kallonsa ta yi, suspiciously, ta ce, "Are you sure?" Ya gaɗa mata kai ta ce, "Ko in zo mu kwanta ne? Ka san ina tsoron ranar da zaka kwana da yarinyar nan, zan iya mutuwa saboda kishi." Ransa ne ya ɓaci ya ce, "Haba zaki, why are you acting like this? Kin san fa auren nan, mum ce ta." "Fuck you, Yazid. You are so fucking annoying. I hate you. Just leave." Ta faɗa tare da fashewa da kuka, don gani take Yazid a ɗakin Minal zai kwana. Bai ce mata ƙala ba, don yanzu shi ya ma rasa me yake damunsa, don haka ya bar mata ɗakin. Sai a lokacin ta ji wani iri, sai ta ɗaura aniya a ranta cewa za ta bashi haƙuri da safe. Ɗakinsa ya shiga, zai fara rage kayan jikinsa sai ga mu.
Ta sakeyarsa ta yi har ɗakin Minal, duk da ko bai so hakan ba, amma shi ma he is curious ya san wa aka aura masa. Dan ya ga mom na rawan kafa akan amarya. "Assalamu alaikum," suka faɗi yayin da mom da Yazid suka shigo ɗakin Minal. Anti Nafisa na zaune a gefenta, daga alamu nasiha take mata. Tana jin sallamar su ta sauke kanta ƙasa, kirjinta na lugude, duk ta tsore, cikinta ya kaɗa. Wa'azi sosai Anti Nafisa ta yi musu, har da kuka wajen bashi amana, kamun ta ƙara yi wa Minal nasiha, sannan ta fita. Sannan ta fita domin ta je ta kwanta, don jirgin 7 za ta bi ta koma gida, yayin da su momi za su bi na ƙarfe 3n dare, ita da ‘yan uwanta, domin zuwa gida kamar yadda ta ce. Amma niyyarta shine ta ba su fili ne domin su wala tunda ya yi sabuwar amarya, kuma ba ta da ranar dawowa. Mom ne ta dafa Minal ta ce, "'Yata, ki ɗago kanki, kin gani kamar mahaifiya nake a wajenki, don haka babu wani batun kunya, kin ji?" Tsoro ne ya daɗa balbale wa Minal zuciyanta. Zuciyanta na dukan tara tara yayin da Kaftin Yazid shi kuma hankalinsa gaba ɗaya ya tattara da idanuwansa ya kafe yana son ya ga wacece bride ɗinsa. Shahada Minal ta yi, ta ɗago kanta, aiko Kaftin Yazid ya sankare. Out of all ‘yan mata, mom ta rasa wanda za ta aura masa sai barauniya? Maybe ba barauniya ba ce, har leƙen asiri ce. Kuma, wait, so now he get it. Wato ta biyo shi ne last time don ta ga yaya yake, don ta samu daman yadda za ta shigo life ɗin shi. Gaskiya ta yi making huge mistake. He will deal with her. Kallon mom yayi mata godiya, sannan ya ce Allah ya ba su zaman lafiya. Sannan ya ce ta yi haƙuri da abin da ya yi mata. Kamar da gaske. Minal har hankalinta ya fara kwanciya, ta ɗau an wuce shafin, bata san ko buɗe littafin ma ba a yi ba. Mom ta ji daɗi sosai, sannan ta sanar da Minal cewa yau ne tafiyanta, sannan ta fita ta ba su waje domin komawa side ɗinta don a gaje take sosai. Tana fita, Yazid ma ya biyo bayanta, ya yi wa Minal wani dangerous kallo, ya ce, "Allah ya ji kanki." Ras ras ras, gabanta ya yi, daga nan ta san ta shiga uku. Motansa ya hau, ya shiga ɓari. Motansa ya hau ya shiga gari, kawai yana yawo, plan yake nema yadda zai ci uban Minal ka. Kamin final ya ce, "Yes, that's it." Minal kam san da ya fita, a ran da ta ce, "Kai, wannan ogasa ɗin an yi mai masifaffe. Ni in ya zo ma, wulaƙanci zan kafta mai." Wani zuciyanta ya ce, "Kamar za ki iya." Tuno da kallon da ya mata kamin ya fita ta yi, a take ta tsore ta kiɗime. Yanzu ya za ta yi, gashi mun za ta tafi ta barta, wayyo Allah. Kwanciya ta yi abinta, sanye da kayan jikinta, gilanta kawai ta cire, kamin ta je ta yi baje-baje a tsakiyar gado, tana yana laushin katifar. Allah sarki, har ta yi missing ɗin tsohuwar katifarta, ‘yar ƙaramar har ta yi missing ɗin tsohuwar gadonta, ‘yar ƙarama da ‘yar katifarta. Da misalin ƙarfe 12, Yazid ya dawo ya shigo ɗakin Minal domin aiwatar da aniyarsa. Kallonta ya yi, yana yaba kyawun taron shi, ya ce, "Mutum ga kyau amma ba hali, money monger." Ni ko na ce, "Yazid, ai in dai har ka bari kyan natan nan ya fara ruɗanka, to ai dai shikenan, zancen hukunci kuma ai ya tashi." A ɓangaren Minal kuwa, a lokacin Minal ta daɗe da shiga duniyar mafarki. Wai tana bacci, Yazid ya shigo ya caka mata wuka, sannan ya binne gawanta a bayan gida. Wani wawan juyi Minal ta yi cikin baccinta, dama ita A ne wajen style ɗin bacci, ta iya su kala-kala. Ɗan kwalinta ne ya zame, gashinta ya buɗe, dama ta cire bim ɗin sanda za ta yi alwala. Tsaki ya yi a ransa ya ce, "Mata halinsu ɗaya, ka duba iyayenta ba su da ƙarfi sosai, amma sanda ta saka wig mai tsada, ko ina ta sami kuɗin?" Wata zuciyar ta ce masa, "Ka manta ɓarauniya ce ko ‘yar 419?" Bubbuga gadon ya fara yi, fuskansa babu alamun wasa, domin ya ɗaura aniya kuma sai ya yi. Juyi Minal ta yi ta ce, "Inna, bacci nake ji, wai har asuban yayi ne?" Haushi abin ya ba Yazid, hakan ya sa ya wantsarar da fiyon da take kai. Aiko babu shiri, ganin shi ne ya sa ta ji faɗuwan gaba ya zo mata, tunda take a rayuwanta. Bata taɓa jin faɗuwan gaba irin wannan ba, kuma bata taɓa jin tsoron wani kamar yadda ta ji tsoron Yazid ya shige ta yanzu ba. Wani irin kwarjini ya yi wanda ta yi nadamar kallon idonsa. Domin kuwa ko a lokacin da suka fara haɗuwa bata kalle sa da kyau ba. Wani kyarma jikinta ya fara, ta fara kakkarwa kamar mai jin sanyi. A hankali muryanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Sannu da zuwa." Wani kallo ya zite mata wanda ya sa hanjin cikinta kaɗawa.
Kamin ya ce, "Uban waye baki izinin kwanciya akan gadon nan? Wato an zo an sami banza, ko? Shine zaki yi relaxing kina bacci, ko? Da izinin wa kika yi baccin?" Ta yi shiru. "Baki da kunne ne ko yaya?" Muryanta na rawa, idanunta ya cicciko da hawaye, ta ce, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "Will you get down? Za ki sauka ko sai na taka ruwan cikinki?" Babu ɓata lokaci ta duro daga kan gadon yayin da ta yi kneel down tun kafin ya bata umarni. Yazid ko ba tare da ya kalli inda take ba, ya taka a hankali cikin takunsa na ƙasaita ya isa. Amma cikin kuzari wanda zai nuna maka cewa shi ɗin wani jarumi ne kuma namijin duniya. Har izuwa bakin gado ya isa, sannan ya zauna ya cire hularsa mai mugun kyau ga tsada, sannan ya ajiye a gefe. Ɗago kansa yayi yana son ƙarewa Minal kallo, amma hakan ya gagara saboda ƙirjinsa da ke buga masa da sauri-sauri, amma dai bai kai na Minal ba, sai dai ya ɗauki hakan a matsayin ɓacin rai. Don haka sai jingina kansa a allon gadon yana mai lumshe idanu kamar yadda ya yi a karon farko bayan haɗuwansa da ita a gidansa. Minal ko gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta sadakar don ita a ganinta Allah ne yake rama wa mutane irin tsiyar da ta musu sanda take gida. Ta yi tsiro-tsiro da ido kamar mara gaskiya, gaba ɗaya jikinta ya jike da gumi, ga wani fitsari ga zazzaɓi da ya sauko mata tsabar ruɗewa. Dukkanin shika-shikan tashin hankali ta cika su a halin da take ciki yanzu, domin ko hawaye sun daɗe da fara Safa da Marwa a kumatunta, bakinta ko ya yi mata nauyi. Ko haƙuri ma ta kasa badawa. Sai zalla ido take tana kallon ƙafafuwansa wanda yake da tsirazaran yatsu. Da kuma gashi ya kwanta lublub a kai. Sanda suka ɗauki kusan minti 10 a haka, kamin Yazid ya ce, "Sannan ki da zuwa cikin masifa da bala'i, haɗe da tashin hankali." Minal kan ta kasa ɗabbaka komai don ita ko a fim bata taɓa ganin irin yanayin da ta shiga ba. Gani take koyaushe ma zuciyarta za ta iya bugawa ta mutu, saboda yadda take bugawa har cikin dodon kunninta take ji. Abubuwa da yawa ke yawo a zuciyar Yazid, wanda yana fahimtar wasu, wasu kuma baya fahimtar su. Ba tare da ya buɗe idanu ba ya ce, "Kin san ni soja ne, jarumi, kuma na ga alamun kina son zama da ni. Kuma kin san jarumi sai jaruma. Don haka, kafin in fara considering ɗinki a matsayin matata, sai kin cika waɗannan sharuɗa." Shiru ne ya biyo baya kamin Yazid ya ce, "Na farko, daga yau, ke za ki dinga dukkanin wani shara, mopping, dusting, wanke-wanke. In kika saba da waɗannan, to zan haɗa miki da wankin mota da safe. Su kuma masu aiki za su yi girki da sauransu. Da yamma kuma za ki yi sharan ɓangare na, sannan za ki dafa abinci. Kuma ni ban ce ki kawo min jagwalgwalenki ba. Na biyu, kada ki sake ko da wasa na ganki a inda nake, domin ganin fiskar ki kaɗai nakan ji kamar zan yi amai. Na uku, abin da nace ki yi a gidan nan su kaɗai za ki yi. Idan kina neman izinin yin wani abu, to ki rubuta a fefa ki ajiye. Sannan ki bi duk umarnin da matata za ta baki, saboda martabar ki da 'yar aiki shine darajar bambancin martabar ki da 'yar aiki shine darajar mu. Na huɗu, kada ki sake mahaifiyata ta san wannan maganar, idan ba haka ba, to kin kusa ki bakunci barzago. Hope kin gane?" Ta gyaɗa masa kai. Yace, "Baki da baki ne?" Ta ce, "Na gane." Ya ce, "Good. Idan kin bi wannan dokokin, to za ki zauna lafiya, amma idan kika saba, to ke ma kin san sauran. Sannan ban yarda ki kwanta akan gadon nan ba, har sai na ga how serious you are." Ita dai ta ji ba za ta kwanta a gadon nan ba. Sauran kuwa? To, ku dai kun san sauran. A hankali ta buɗi bakinta ta ce, "Ogasa, dan Allah idan na cika sharuɗan nan za ka sake ni?" Ya yi shiru kamin ya ce, "Hakan ya ta'allaka da yanayin biyayyarki, maybe in sake ki." Yana gama faɗin haka ya tashi ya yi ficewarsa. Wani nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke tare da sakin murmushinta wanda bata ma san ta riƙe shi ba. Sannan ta goge hawayenta, sannan ta ɗau bargo da komai ta dawo kan kujera ta kwanta tare da rufe kafafunta. Yazid kuwa yana komawa ɗakin shi ya yi wanka tare da brush, sannan ya fito dressing room ɗin shi ya shiga, ya ɗauko pajamas ɗin shi blue tare da rigan ya saka, sannan ya haye gadonsa ya kwanta yana mai lissafin yadda rayuwa ta kasance masa. Haka dai ba shi ya yi bacci ba sai wuraren asuba. Ko da ya tashi sallan asuba kansa ya yi masa mugun nauyi, hakan da ya daddafa ya yi sallan, ya yi aska. Yau ko karatun Alkur'ani bai samu ya yi ba, ya koma bacci. Dama ba kullum yake yi ba saboda yanayin rayuwa.
Minal ko tunda ta yi asuba ta je kicin ta nemi kayan aiki, aiko ta sha wahala bata samu ba. Ta kama aikin ta ƙarfe 8 cif, sai ga sa Altine da Sulare sun shigo. Suka ga babu kayan aikinsu a falo, suka leko jin motsin mutum a ciki, aiko da gudu da sauri-sauri suka ƙaraso. Altine ta ce, "Allah sarki yar uwa, yaushe rabon da maganki, ziyara kika kawo mana nan ne ko wajen Hajiya kika zo? Kika bage da aiki, sai dai kash, Hajiya ma jiya da daddare ta bar ƙasar ita da danginta, kin san fa mai gidan ya ƙaro aure." Duk Altine ta faɗe su ne a cikin numfashi ɗaya zuwa biyu. Asabe ta ƙara da cewa ya ƙaro wulaƙanci ba? Laye ta ce, "Ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba." Minal ko murmushi ta yi tana bin su da idanu don ba da san abin cewa ba. Aiki suka yi ƙoƙarin karɓa, Minal ta ce a'a. Suka ce to shikenan su yi a tare kamun ta yarda, amma duk da haka tana tsoron kar ya ya gano su. Su kuwa sai hira suke mata da ‘yar tambayanta ko za ta kwana musu don suna son su yi ƙawance da ita. Ta ce musu ai ba kwana ba, kwanaki ma zan yi. Ta faɗi hakan tana ba wa kwanaki ƙarfi. Ai kuwa sun ji daɗi. Don su a nasu ganin? Don su ba su ma gane me take nufi ba. Kafin ƙarfe 10 sun gama komai, saura part ɗin Yazid. Wanda dama tunda ba su ke gyarawa ba, Lukman ne, kuma Yazid ya yi masa message cewa ba sai ma ya zo ba. Su Altine sai jinta suke yi da hira, tun tana nokewa har ta saki jikinta, su ma abin ya musu daɗi. Binta ta ce, "Ni wallahi na kosa na ga amarya, Allah dai ya sa ba irin Madam Zakiya ba ce." Altine ta ce, "Yo in ma bata da mutunci, ai ita ya shafa." Minal dai ta yi tsit tana jin su. Minal ta ce, "To, bari in je sama na yi wanka." Larai ta ce, "Wai ko ke ma bikin kika zo ne? Na ji kina cewa bari ki je sama ki yi wanka." Rasa amsar da za ta ba su ta yi. Sai Altin ta ce, "Kina da kayan sawa?" Binta ta ce, "Kina wani tambaya. Dole da kayanta ta zo mana." Minal ta ce wa Altine, "Don Allah, kin ga, rabu da su, zo ki mini wani taimako." Suka ce to, sai kun dawo. Kamin su Minal suka wuce ɗakinta, ta cire hijabinta sannan ta kalli Altine. Altine ko zara idanu take yi domin in bata yi kuskure ba nan ne ɗakin da aka kawo amarya. Minal ta ce, "Kin ga, kwantar da hankalinki, ni ce amarya. Ni so ki nuna min inda zan sami kayan sawa." Altine ta zara ido ta ce, "Ke ce me?" Minal ta ce, "Kin gani, shi yasa ban muku bayani ba saboda ban shirya yin bayani ba. Zo ni ki nuna mani." Nuna mata ɗakin dressing Altine ta yi da yadda za ta canja combination ɗin daga 0000, sannan ta mata na toilet ma. Kamin ta fita tana mamaki da kuma al'ajabin Minal. Minal kama wanka ta yi sannan ta koma falo, jin shirun Yazid bai fito ba yasa ta ce kila ma ko asuba bai yi ba. Idan ba haka ba ya za a yi mutum ya yi bacci har ƙarfe 12? A lokacin da ta koma kicin domin ɗauko su tsintsiya, su Altine na kicin ɗin suna cin abinci. Suna ganin ta suka yi ca, wai me yasa bata faɗa musu akwai chemistry a tsakaninsu da Ogasa ba? Wai kuma me yasa Ogasa ya mata abin da ya mata kwana 3 zuwa 4 da suka wuce? Murmushi ta yi tare da taɓe baki ta ce, "Sirri ne." Ɗaukar tsintsiyanta ta yi da faka, ta yi ta wuce side ɗin Yazid. Ƙirjinta ne ya fara tsinkewa. Kar fa ta je yana nan, hakan ya sa ta fara sanda kamar marar gaskiya. Sannan a hankali ta buɗe ƙofar da take ganin side ɗin shi ne, tunda ta san namun. Leko kanta ta yi, ta ga. Ko me ta gani masu sauraro? To, ni ma dai zan so ganin abun nan da ta gani. Ko menene shi? Domin sanin menene ta gani, sai mu haɗu a kashi na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.